Assalamu alaikum masu kallonmu, ga labaran duniya. Kotu ta baiwa Emefiele damar fita daga birnin tarayya Abuja. NCC ta dakatar da shirin hana masu layin Glo kiran layin MTN. Jihohin Arewa maso gabas za su samu katsewar wutar lantarki. Kenya ta kama jami'an 'yan sanda bisa zargin sace ɗan China. Henderson yana gab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, yanzu kuma ga cikakkun labaran daki-daki daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe zan karanto. Babban kotun tarayya ta amince da buƙatar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele na bashi damar tafiya wajen birnin Abuja. Mai shari'a Hamza Mu'azu na babbar kotun tarayya ya baiwa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele damar yin tafiya zuwa wasu garuruwan Najeriya daga Abuja, babban birnin tarayya. Sai dai kotun ta ce dole ne Emefiele ya ci gaba da zama a ƙasar. A kan sharuɗan belinsa, an taƙaita zamansa Abuja kaɗai, amma Emefiele ta bakin lauyansa Matthew Buka San ya buƙaci a sauya sharuɗan. Lauyan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Rotimi Oyedepo bai ce komai ba a kan lamarin, amma ya buƙaci kotu da ta tabbatar da cewa Emefiele ya rubuta alkawari cewa ba zai ci gaba da zama a ƙasar nan idan ya amince da buƙatarsa. An dai bayar da belin Emefiele ne a ranar 24 ga watan Disambar shekarar 2023 kan kuɗi naira miliyan 300 da kuma mutum biyu da za su tsaya masa. Masu amfani da wutar lantarki a jihar Gombe da wasu yankuna na Yola da Bauchi za su fuskanci katsewar wutar lantarki a ranakun Alhamis da Juma'a sakamakon wasu gyare-gyare da kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN zai yi. Wata sanarwa da babban jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin rarraba wutar lantarkin Ndidi Imba ta fitar, ta ce gyaran zai ɗauki tsawon awanni 8 daga ƙarfe 9 na safe zuwa 5 na yamma a kowace rana. Ta ƙara da cewa za a riƙa yawaitar samun katsewar wutar lantarkin zuwa Jos da Yola daga babban rumbun ajiyar wutar, inda ta bayyana cewa katsewar kawai zai ɗauke ne a lokacin da ake gyaran, amma ba tsawon awanni 8 ɗin ba a jihar Gombe da wasu yankuna na Yola da kuma Bauchi. Imba ta tabbatar da cewa kamfanin zai dawo rarraba wutar lantarkin ba tare da wata matsala ba da zarar an kammala waɗannan gyare-gyare. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta yi gargaɗin cewa tafiyar wasu muhimman sassan babban bankin Najeriya daga Abuja zuwa jihar Legas na iya haifar da cikas ga ayyukan babban bankin. A ranar Lahadin da ta gabata ne babban bankin cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce zai mayar da wasu sassan zuwa Legas. A cewar wani jami'in bankin wanda ya nemi a sakaye sunansa, makasudin ɗaukar matakan shine rage cunkoso a babban ofishin bankin da ke Abuja. Da yake mayar da martani game da wannan matakin a cikin wata sanarwa a ranar Alhamis, daraktan yaɗa labarai da bayar da shawarwari na New Economics Foundation NEF, Abdulaziz Suleiman, ya bayyana cewa sauya wasu sassan na bankin matsuguni zai haifar da ƙarin farashin kayayyaki da rage haɗin kai da rarrabuwar tattalin arzikin yanki da kuma taɓarɓarewar ci gaban tattalin arziki a arewacin Najeriya da sauransu.
Sanarwar ta ce zai buƙaci zuba jari mai yawa domin CBN na buƙatar ware kuɗaɗe domin kafa sabbin ofisoshi da ɗauka da kuma korar ma'aikata da sauran buƙatu na samar da ababen more rayuwa. Wannan zai kawo cikas ga kasafin kuɗin babban bankin da kuma karkatar da kayan aiki daga wasu muhimman ayyuka da tsare-tsare. A daidai lokacin da ake ta kiraye-kirayen haramta harkar ma'adinai a jihar Oyo, wata fashewar nakiyoyi da ta haddasa hasarar rayuka da dukiyoyi a Ibadan, babban birnin jihar. Gwamna Seyi Makinde ya ce duk da wannan hasara ba zai haramta haƙar ma'adinai a jihar ba. A wata zantawar da ya da manema labarai bayan da aka tambaye shi ko akwai yiwuwar haramta haƙar ma'adinai a jihar, Gwamna Makinde ya ce yadda ya ɗauki lamarin ya sha bamban da hakan. Makinde ya ce ba zai haramta ba, saboda akwai masu haƙar ma'adinai a bisa doka da oda a jihar. Tuni dai gwamnan ya zargi masu haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda suka ajiye ababen fashewa da kuma ɗaya daga cikin gine-gine a yankin Bodija wanda ya haddasa wannan fashewa. Amma ya ce gwamnatinsa tana gaba-gaba a lamarin, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shirya taimakon jihar. Ya kuma ƙara da cewa tuni gwamnatinsa ta tanadi matsugunai na wucin gadi ga iyalai da abin ya shafa. Hukumar kashe gobara ta jihar Bauchi ta ce ta ceto rayukan mutane 310 sakamakon ibtila'in gobara 393 da aka samu a faɗin jihar a shekarar da ta gabata. Muhammad Bature, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ne ya bayyana hakan ga kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN a yau Alhamis a Bauchi. Muhammad ya ce gobarar ta lalata dukiyoyi da kiyasinsu ya kai naira miliyan 137, an kuma samu hasarar rayukan mutane shida. A cikin shekarar 2023 hukumar ta samu kiraye-kirayen tashin gobara har guda 293, kiraye-kirayen ceton rai 49 da kuma kiraye-kiraye 17 kan rugujewar gine-gine. Mafi yawancin tashin gobarar na faruwa ne sakamakon rashin kula wajen amfani da iskar gas na girki da kuma amfani da na'urorin lantarki marasa inganci. Muhammad ya kuma ƙara jan hankalin al'umma inda ya ce ya kamata mutane su yi taka tsantsan akan yin amfani da iskar gas wurin girki. Ya kuma ce ya kamata a tabbatar da cewa an kashe kayan lantarki lokacin da ba a amfani da su. Kakakin ya ƙara da cewa Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya samar da ƙarin motocin kashe gobara guda huɗu domin ƙara aikin hukumar wajen magance matsalar gobara a jihar. Hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta dakatar da shirinta na hana masu amfani da layin kamfanin Glo kiran layin kamfanin MTN na tsawon kwanaki 21. A wata sanarwa da ya fitar ranar Alhamis, daraktan hulɗa da jama'a na hukumar NCC Reuben Muoka ya ce hukumar ta yanke shawarar dakatar da matakin ne bayan da kamfanonin sadarwa suka amince da warware duk waɗansu matsalolin da ke tsakaninsu. Tun da farko hukumar ta ce ta amince da kamfanin MTN ya fara yanke kira da layin kamfanin Globacom daga ranar 18 ga watan Janairu saboda takaddamar bashin da ya daɗe a tsakanin ɓangarorin biyu. Hukumar ta yi farin cikin sanar da cewa a yanzu kamfanonin MTN da Glo sun cimma matsaya don warware duk wata matsala da ke tsakaninsu. Saboda haka hukumar ta ɗage dakatarwar da aka yi na tsawon kwanaki 21. A wajen bayar da amincewar hukumar, hukumar tana sane da illolin da shawarar za ta iya haifarwa ga masu amfani da kamfanonin sadarwar biyu. Da haka ta ci gaba da jan hankalin ɓangarorin biyu domin sauƙaƙa wani ƙuduri wanda ya ba da fifiko da kuma kare muradin mabuƙaci da kuma tafiyar da harkokin sadarwa ta ƙasa baki ɗaya, in ji NCC. Yayin da hukumar ke sa ran MTN da Glo za su warware dukkan wata matsala da ta kunno kai a cikin kwanaki 21, Hukumar ta ce dole ne duk kamfanonin da ke aiki su warware basussuka a matsayin wani abin da ya dace don bin ƙa'idojin doka da oda. Babban ofishin kula da shige da fice ta uku, wato Zone C, da ake da ita a shiyar Bauchi ya ƙaddamar da wani atisaye mai lakabin Operation Tsawon Iyaka, jim kaɗan bayan babban jami'in shiya na hukumar ACG James Sunday ya kama aiki. An gudanar da taro a tsakanin babban jami'in da controlling custom da ke jihohin Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Plateau da kuma Yobe, da nufin ƙarfafa ayyukan jami'an shige da fice a shiyar arewa maso gabas da Plateau. Kamar yadda ACG James Sunday ya yi ƙarin haske bayan kammala taron a birnin Gombe, ya ce sun bullo da tsarin aikin ne bisa irin hoɓɓasar da shugabar hukumar ta kwastam Caroline Rola Adepoju da ministan cikin gida Tunji Ojo suke yi a kan tsaron iyaka, kuma shi yasa jami'anta suka miƙe haikan don sauke nauyin da ke wuyansu. Da yake ƙarin haske akan dalilan bullo da atisayen, ACG Sunday James ya ce wajibi ne kamandojin rundunar da sauran jami'o'i da su nuna shugabanci na gari domin ƙarfafa gwiwar jami'ai. ACG James Sunday ya bayyana cewa tsaron nasu ya ƙudiri aniyar waiwaye ne game da tarihin ayyukan NIS da kuma la'akari da tsarin gudanar da tsaron Najeriya domin su lalubo bakin zaren tabbatar da tsaron iyaka a yankin arewa maso gabas da kuma Plateau. Ya ƙara da cewa a wannan lokacin 'yan ta'adda da masu sace mutane suna garkuwa da suna ƙoƙarin mayar da tsarin wato tsaron Najeriya abin dariya da ba'a, wanda ta hanyar hakan jami'an nasu wato masu ƙwazon aiki sun rasa ayyukansu da 'yan ƙasa tare da hasarar tarin dukiyoyi. Wata gobara da ta tashi a 'yan katako a tsohuwar kasuwar Fanteka da ke jihar Kaduna ta yi sanadin ƙonewar rumfa aƙalla 250 da salwantar dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Shugaban kasuwar Alhaji Suleiman Shehu ya bayyana cewa ibtila'in da ya faru a daren Laraba ya shafi wani ɓangaren 'yan katako ne a cikin tsohuwar kasuwar ta Fanteka. Shugaban kasuwar ya ce zuwa yanzu ba a iya tantance abin da ya haddasa gobarar ba, sai dai ya bayyana cewa masu gadin kasuwar sun bayyana musu cewa cikin dare sun lura cewa wuta ta tashi ta wani ɓangaren kasuwar bayan da aka kawo wutar lantarki. Shugaban kasuwar ya ce an yi ƙoƙarin kashe wutar a kan lokaci, amma sai dai yunƙurin bai yi nasara ba. Ya ce jami'an kashe gobara da ke kusa da kasuwar ba su da kayan aiki, lamarin da ya sa gobarar ta ɗauki tsawon lokaci tana ci. Shugaban kasuwar ya ce an kafa kwamiti domin tabbatar da kiyasin shagunan da lamarin ya shafa, ya kuma yi kira da gwamnati da ta taimaka wa mutanen da lamarin ya rutsa da su ya kuma shafi wato dukiyoyinsu domin kasancewa masu ƙaramin ƙarfi. A Najeriya duk shekara ana samun gobara a kasuwanni, lamarin da ke janyo hasarar ɗumbin dukiyoyi. Sai dai waɗanda gobarar ta shafa sukan samu tallafi a wasu lokutan, yayin da wasu kuma gobarar kasuwar kan janyo musu hasarar karaya arziki. Yayin da wasu kuma gobarar kasuwar kan janyo musu koma baya da kuma karaya arziki. Sai dai masu sharhi na nuni da cewa cunkushe hanyoyi a cikin kasuwanni na janyo tsaiko a lokacin kai ɗauki, musamman ga motocin kashe gobaran. Yayin da mahukunta ke ci gaba da jan hankalin al'umma wajen bin matakan kaucewa samun gobara a kasuwanni, ciki har da kashe wutar lantarki kafin a bar kasuwa. An kama jami'an 'yan sanda uku a Kenya bisa zargin su da hannu bisa sace wani ɗan ƙasar China domin neman kuɗin fansa. Ana zargin su ne da yi wa ɗan ƙasar China kwanton ɓauna yayin da yake kan hanyarsa zuwa aiki a ranar 8 ga watan Janairu, inda suka ɗaure shi tare da ɗauke shi. Daga nan ne jami'an 'yan sandan suka yi masa fashi Kafin su sake shi, kamar yadda 'yan sandan suka bayyana. Hukumomin ƙasar na kuma neman wani ɗan ƙasar China da ake kyautata zaton shine jagoran waɗanda suka sace shi. Wanda ya jagoranci garkuwan ya kira dangin wanda aka sace a China, yana neman kuɗin fansa wanda aka aika zuwa wani asusun banki a China. A cewar saƙon da rundunar 'yan sandan Kenya suka wallafa a kan shafin na X, 'yan sandan sun ce lamarin ya bankaɗo wasu gungun masu aikata laifuka na ƙasashen duniya waɗanda ke yin bincike kan ƙarfin arzikin wanda suke hari kafin aikata laifin. Hukumomin ƙasar Kenya suna aiki tare da hukumar 'yan sandan duniya ta Interpol domin gano waɗanda suka aikata laifin a ƙasar China. Ƙasar Pakistan ta sanar da kai harin ramuwar gayya kan Iran da tsakar dare, kwana guda bayan Iran ta kai hari cikin Pakistan, wanda rahotanni suka ce ya yi sanadin mutuwar mutum bakwai. Pakistan ta ce harin da ta kai ya afkawa maɓoyar 'yan ta'adda ne a lardin Sistan Balochistan na Iran. Gidan talabijin na ƙasar Iran ya ce an kashe mata uku da yara huɗu. Hare-haren ta sama na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya tare da rikice-rikice. Isra'ila na yakar ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas a Gaza tare da yin musayar wuta da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon. Ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Iran a Iraki da Siriya suna kaiwa sojojin Amurka hari. Sannan Amurka da Birtaniya sun kai hari kan 'yan Huti na ƙasar Yemen da ke samun goyon bayan ƙasar Iran. Ƙasashen Pakistan da Iran dai sun daɗe suna zargin juna da baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke kai hare-hare daga yankunan da ke nan iyakar ƙasashensu goyon baya. A ranar Alhamis ne ma'aikatan harkokin wajen Pakistan ta tabbatar da kai hare-haren, wanda kamfanin yada labaran Iran suka ce an kai harin ne a kusa da birnin Saravan. Gwamnatin Qatar ta ce manyan motoci ɗauke da kayan agaji zuwa ga Falasɗinawa a Gaza. Gwamnatin Qatar ta ce ta aike manyan motoci ɗauke da kayan abincin agaji zuwa ga Falasɗinawa a Gaza, waɗanda suka hada da magunguna, sun shiga lardin wanda ke cikin mawuyacin hali. Ministan harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari bai yi ƙarin bayani ba akan ko an rarraba kayan agajin ko kuma a'a. Tun da farko shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce bai taɓa ganin inda aka hana shigar da agaji a yanayin irin na Gaza ba, inda ya ƙara da cewa ana take dokokin ƙasashen duniya da na yaƙi. Duniya dai na tare da farar hula waɗanda yawancinsu da aka kashe mata da ƙananan yara ne. Babban jami'in ƙungiyar Hamas Musa Abu Markus ya wallafa a shafinsa na X, wato Twitter, cewa kowane kwali ɗaya na maganin da aka baiwa marasa lafiyar Isra'ila za a kai kwali 1,000 ga irin shi ga marasa lafiya a Gaza. Gwamnatin tsibirin Comoros ta ba da umarnin kafa dokar hana fita da dare bayan 'yan sanda da sojoji sun gwabza gama da masu zanga-zanga da suka fusata da sake zaɓen shugaba Azali Assoumani. Jam'iyyun adawar dai sun yi kira da a bayyana zaɓen a matsayin wanda ba shi da tushe, suna masu zargin an tafka magudi. An harba hayaki mai sa hawaye kuma masu zanga-zangar sun ƙona tayoyi da shingen hanyoyi a kan titunan babban birnin ƙasar Moroni. An kuma bayar da rahoton gudanar da zanga-zanga a wasu garuruwan da ke gabar tekun India. An ce an kama wasu mutane da ba a tantance adadinsu ba a yayin zanga-zangar. Mai magana da yawun gwamnati ya zargi 'yan adawa da kawo cikas ga zaman lafiyar jama'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi a tabbatar da doka da oda a yankin. A ranar Talata ne hukumar zaɓe ta ƙasar ta ce ta sanar da Mr. Assoumani a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar a karo na huɗu.
Bayan samun kashi 63 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a ranar Lahadi. Kashi 16 cikin 100 na waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a ne kawai suka shiga. Sai kuma ɓangaren labarin wasanni. Ɗan ƙwallon Brentford Ivan Toney ya sanar a shafinsa na sada zumunta cewa ya kammala hukuncin dakatarwa tsawon wata 8 da aka yi masa. Toney mai shekara 27 zai iya bugawa Brentford ta maula bayan ya fuskanci hukunci saboda karya dokar yin caca da hukumar ƙwallon ƙafa ta tanada. Toney ya ci ƙwallo 30 a wasa 64 na Premier League a Brentford. Rabon da Toney ya taka leda tun ranar 6 ga watan Mayun 2023 bayan ya karya dokar caca sau 262. Hakan ya sa aka dakatar da shi tsawon wata 8. Ana alakanta Toney da komawa Arsenal da kuma Chelsea, sannan ana sa ran zai buga wa Brentford Premier League ranar Asabar a karawarta da Nottingham a wato Forest. Ana alakanta Toney da komawa Arsenal da kuma Chelsea, sannan ana sa ran zai buga wa Brentford Premier League ranar Asabar a karawarta da Nottingham Forest. A lokacin da yake atisaye domin komawa kan ganiya, Toney ya ci ƙwallo uku rigis a ƙaramar ƙungiyar Brentford a wasan sada zumunta da Southampton, ya kuma ci fanariti a karawa da Brøndby ranar Asabar. Tsohon ɗan ƙwallon tawagar Ingila Jordan Henderson ya kusa komawa Ajax bayan wata 6 a gasar ƙwallon ƙafar Saudi Arabia Al-Ittifaq. An kammala tsara yadda za a yi masa tarbar girma a Amsterdam, amma har yanzu ba a kai ga cimma matsaya ba. Mai shekaru 33 ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka uku a Al-Ittifaq kan kuɗi kimanin euro 700,000 a kowane mako bayan da ya bar Liverpool a cikin Yulin 2023. Wasu rahotanni na cewar bayan jin daɗin zama a Saudi Arabia, shi yasa yake son komawa taka leda a nahiyar Turai. Kocin Al-Ittifaq Steven Gerrard shi ne ya ɗauki Henderson, wanda ya buga karawa 17 a babbar gasar ta maula ta Saudi Arabia. Tsohon ɗan ƙwallon Sunderland, wanda cikakken mai goyon bayan auren jinsi ne a lokacin da yake Liverpool, ya sha caccaka sakamakon amincewa da komawa buga ƙwallo a Saudi Arabia, inda auren jinsi ke zama haramun. Wasu magoya bayan Ingila sun yi wa Henderson ihu lokacin da ya buga wa Ingila wasa a wasan sada zumunta da Australia a Wembley cikin watan Oktoba. Ajax na fuskantar ƙalubale a kakar bana, wanda take ta biyar a kan teburi da tazarar maki 23 tsakaninta da PSV Eindhoven ta ɗaya. Idan har za a kai ga cimma kwantiragi, Henderson ka iya fara wasa ranar Asabar a karawa da RKC Waalwijk a gasar ƙwallon Netherlands. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya, gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, ya ƙalubalanci shugabanni a dukkanin matakai a Najeriya da su riƙa samar da kyawawan tsare-tsare da za su kawo ci gaba a ƙasar nan, saboda gazawarsu a wurin kyautata makomar Najeriya. Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi kiran ne a yayin da ya karɓi rahoton wani kwamiti da aka azawa alhakin gano gandun kiwo da kuma burtaloli a jihar da aka yi wa kutse. Wakilinmu a Gombe Muhammad Ibrahim Pantami na da ci gaban rahoton.
Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda ya yi jawabi mai tsawo kan abin da ya bayyana da cewa gazawar shugabanci wurin yin abin da ya dace na samar da kyawawan tsare-tsare da tanadi kyawawa domin kyautata makomar yara manyan gobe ita ce silar tulin matsaloli da ke addabar Najeriya Da kuma wajibi ne sai shugabanni sun yi tsayawa irin ta gwamen jaki wurin ganin sun yi abin da ya dace domin magance hakan da kawo ci gaba mai ɗorewa da kyautata rayuwar al'umma. Ya ce dole ne fa sai shugabanni sun yi abin da ya kamata na samar da kyawawan tsare-tsare don samar da ci gaba a Najeriya.
Mun kafa su ne ganin muhimmancinsu, kuma dole ya kamata mu yi waiwaye, mu duba mu ga meye ne yake faruwa, meye dalili, don mu kintsa wa kanmu, mu yi tsari, mu tafi ta inda in Allah da za mu samu mu sauke hakki ko nauyin da yake kanmu. Mu tabbatar an yi abin da ya kamata mu yi don mu dawo da yanayinmu na zamantakewa kyakkyawa ba tare da an ci hakki ko kuma dama na wani ba, kamar da tsarin mulkin Najeriya ya tanada.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya ya kuma ƙara da cewa
ko mutum ya ƙi ko ya so, shugabanci ba sauƙi ba ne. Shugabanci abu ne mai wahala kuma a dukkan matakai.
Yanzu dai abin jira gani shine ko shugabannin dukkanin matakai a Najeriya za su dinga abin da ya dace na samar da kyawun tsare-tsare don samar da ci gaba, ko dai da sauran tsalle ne wai da kwado ya hangi Jigawa. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
A ci gaba da lalubo hanyoyin farfado da wasu al'adu da suke neman ɓacewa, al'ummar ƙaramar hukumar Kwami da ke jihar Gombe sun gudanar da wasan gona, inda ɗaiɗaikun jama'a da suka yi jawabi a wurin suka ƙarfafa gwiwar sauran al'ummomi da su farfado da irin wannan al'ada da ke da manufar ƙara sanya san aikin gona a zukatan yara manyan gobe. Wakilinmu a Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, ya halarci taron da aka gudanar a garin na Kwami. Ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Galibi dai dama ana gudanar da bikin wasan gona ne bayan girbin amfanin gona, wanda al'ada ce da ke da manufar baje kolin ƙoƙarin manoma akan sana'ar tasu gami da ƙarfafa gwiwarsu su ƙara azama a harkokinsu domin samar da abinci da kuma yaƙar yunwa. A wani mataki na farfaɗo da al'adar ta wasan gona, al'ummar Kwami da ke jihar Gombe sun gudanar da irin tasu wasan ta gona, inda mafi yawan ɗaiɗaikun fitattun mutane da suka gabatar da jawabi a wurin bikin suka ƙarfafa gwiwar ci gaba da yin irin wannan wasa domin farfaɗo da al'ada da kuma sanya sha'awar noma a zukatan jama'a, musamman ma matasa.
An daɗe ba a yi, da muna ƙanana Gombe muke zuwa mu. Yanzu muna so mu janyo mutane har daga Gombe su zo su ga abin da ake. Saboda wannan abu da shine na farko a cikin dukkan hakimai na ƙasar ba mu taɓa samun irin wannan ba.
Misalan irin abubuwan da aka nuna, 'yan cultural troupe ɗin nan sun zo sun nuna mana wani abu practically a cikin wasa. Yadda za a yi sassaɓen gona, yadda za a yi huɗa, yadda za a yi shuka, yadda za a yi girbi, yadda za a tare.
Zuwa akwai zuwa Bauchi na nurses gaba ɗaya. To kaga kenan za mu shirya wa jiha, mu shirya mu yi na jiha, mu tantance, mu tafi da shi.
A ko da yaushe ana ƙoƙari a inganta shi ne, don har yanzu ba mu kai inda muke son zuwa din ba, kuma insha Allah za mu kai.
Wannan zai ƙara mana hazaƙa na ci gaba da taimakawa ma matasa, samun musu aiki na federal government insha Allah.
Yanzu dai abin jira gani shine ko irin wannan wasan gona zai farfaɗo da harkokin noma a tsakanin al'umma a jihar ta Gombe da ma Najeriya rankatakaf. Lokaci dai kawai shine zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
'Yan kwanaki bayan gano wata haramtacciyar matatar man gas a unguwar Federal Locus da ke Gombe, lamarin da hukumar kula da ingancin kayayyaki na Najeriya ta rufe. Ita ma hukumar kula da muhalli NESREA ta sake rufe matatar. Ga kuma wakilinmu Muhammad Ibrahim Gombe da ƙarin bayani.
Idan dai za a iya tunawa, a kwanakin baya ne hukumar kula da ingancin kayayyaki na Najeriya, wato Standard Organization of Nigeria, ta rufe wannan matata na magazin haramtacciya da aka gano a unguwar Federal Locus cikin garin Gombe, biyo bayan korafi da makwabtan matata suka kai cewa wani wari na fitowa daga wannan makwatata yana kuma damun su. Ita ma hukumar kula da muhalli ta Najeriya da aka fi sani da NESREA a turance, shirin arewa maso gabashin Najeriya, ta rufe wannan haramtacciyar matata. Charles Shara Joshua shine daraktan hukumar NESREA shirin arewa maso gabashin Najeriya. Da yake karin haske ga manema labaru, ya ce an rufe matatar ce saboda inda aka yi ta bai dace ba, cikin gidaje, yana da kuma illa ga muhalli. Yana mai yaba ma matashin da ya samar da matatar saboda hangen nesa shi wurin kawo ci gaba, sai dai bai yi abun bisa ka'ida ba.
Amma Ba kowane sana'a ne zaka yi shi kuma ba da doka ba. So wannan ya tsallake da doka, shine inda aka samu akasi.
Yanzu menene mataki na gaba?
Mataki na gaba, first ya je ya nemi Constitutional Authority, ya nemi dokokin yin irin wannan harka.
Muhammad Bello Ma'azu shine kwamandan rundunar tsaro ta Civil Defense jihar Gombe, ga abin da yake cewa kan lamarin.
Ni na ba shi goyon baya, kuma zan so gwamnati ta ba shi goyon baya duk wanda ya dace. Domin hazaƙa shi da ya nuna yana iyawa, kuma wannan hazaƙar tashi tana iya taimaka ma al'ummar jihar Gombe, ba jihar Gombe kaɗai ba, Najeriya baki ɗaya, idan har an ba shi haɗin kai.
Abubakar Aliyu shine mamallakin wannan haramtacciyar matatar man gas ɗin.
Fa yanzu an ɗauki wannan namu samples namu a laboratories, an ba wa sun kai za a yi test. So duk wani revenue registration kuma ya ce in je in same shi, kashi da kanshi person zai kai ni duka mu samu mu yi rijistan wannan, mu yi rijistan kamfanin namu, duk abin da ya kamata yadda zai tabbata.
Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Wasu tsoffin ɗalibai na kwalejin Arabiya ta gwamnati da ke Gombe sun yi kira ga tsaffin ɗaliban makarantu a Najeriya su ringa yin waiwaye domin samar da shirye-shiryen da za su inganta tsoffin makarantu domin ragewa gwamnati ɗawainiyar inganta ilimi. Tsaffin ɗaliban sun yi kiran ne yayin taron su na shekara-shekara da ya gudana a tsohuwar makarantar tasu. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Al'ada ce a Najeriya tsaffin ɗaliban makarantu daban-daban suna gudanar da tarurrukansu a kowace shekara domin yin bitar irin nasarori da suka cimma da kuma zaƙulo hanyoyin magance ƙalubale da suka musu tarnaƙi. Hakan ya sa tsaffin ɗaliban kwalejin Arabiya ta gwamnati da ke Gombe da aka fi sani da ATC da suka karkare karatunsu shekara ta 2002 suka gudanar da irin nasu taron. Inda wasu daga cikin tsaffin ɗaliban zanta su da labarun Kaftan TV Hausa da suka da Abdulrahman Umar Kaltungo da ke zama shugabansu da Bello Buba gami da Isa Abubakar da kuma Abubakar Usman, dukkanin sun ja hankalin tsaffin ɗaliban makarantu ne a jihar Gombe da ma Najeriya kwata da cewa su ringa yin waiwaye domin ba da gudunmuwa su wurin ci gaban makarantun su tsaffi da suka karkare, ba wai su bar komai ga gwamnati ba.
So babban kira na dangane da abin da ya shafi ɗalibai da suka gama wannan makaranta, ba ma wannan makaranta ba, dukkanin makaranti a faɗin jihar Gombe da ma ƙasa gaba ɗaya, ina kira gare su da suna waiwayan makarantun da suka gama sabila da abu ɗaya biyu da za su iya gabatarwa.
Dalilin shirya wannan taro da muke yi duk shekara shine domin mu sada zumunci wa junanmu, sannan kuma taimakekeniya a tsakaninmu. Shine makasudin wannan, da kuma mu tallafa wa makarantarmu da iya gudunmawar da za mu iya.
Manufar wannan taron da muke yi dai, muna yi saboda sadar da zumunci ta yadda za mu tuna da duk wanda muka ga makaranta tare, in muka gan shi za mu ga mu tuna da juna. Bacin haka kuma muna amfani da wannan dama mu ga muna tunawa da wayanda suka rasu da kuma wayanda ba su da lafiya a yi ya kai musu ziyara.
Gaskiya muna iya ƙoƙarin mu, mukan ba da gudunmawa wasu abubuwa kamar gyaran masallatai da su hostel na makaranta, kuma mukan dan fita waje mu dubi ko da gidajen marayu, dubi marayu mu dan kai musu tallafi. Da a junanmu kuma mukan taimaka ma ga wanda suka dan gaza a cikin mu da wanda suka ko marasa lafiya da sauransu.
Yanzu dai abin jira ganin shine ko tsaffin ɗaliban makarantu a Najeriya za su dinga ba da gudunmuwan ci gaban tsaffin makarantun nasu. Lokaci dai kawai shine zai ba da wani amsa. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Ƙaramar hukumar Yamaltu Deba da ke jihar Gombe ta hana duk wani manomi noma a burtaloli da kuma gandun kiwo da aka yi wa kutse a ƙaramar hukumar har sai an kammala bincike kan lamarin. Sakataren ƙaramar hukumar na Yamaltu Deba, Ibrahim Aliyu, ne ya sanar da hakan a wata zantawa da manema labarai a Gombe. Ciki kuwa har da wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Idan dai za a iya tunawa, matsalar yawan fada tsakanin manoma da makiyaya a Najeriya matsala ce da take so ta gagari kundila, duk kuwa da matakai da mahukunta ke cewa suna ɗauka wurin magance ta. A cewar Ibrahim Aliyu da ke zama sakatare kana mai kula, wato overseer a turanci, da karamar hukumar Yamaltu Deba jihar Gombe, a zanta da manema labaru, wannan mataki wani ƙoƙari ne na daƙile yawan fada tsakanin manoma da makiyaya da gano gandun kiwo da burtaloli da aka yi wa kutse a karamar hukumar ta Yamaltu Deba.
Kana ya bayyana cewa za a kafa kwamiti da zai bincike domin gano burtaloli da gandun kiwo da aka yi ma kutse, inda mai kira ga sarakuna 'yan ƙasa su faɗakar da jama'a su gane alfanun wannan mataki da ke da manufar samar da maslaha tsakanin makiyaya da manoma.
Matakin da muka ɗauka shine dakatar wanda muka dakatar da na farko, bincike zai nuna mana cewa tukuna anya filin nan ma ya dace a yi noma a wajen ko bai dace ba. Don na da gaske abin da gwamna yake buƙata, kuma za mu faɗa masa in ya dace, saboda kusa da shekaru ana wata wajen, amma dai na gwamnati ne. Idan ya dace za mu ci gaba ba da shawara, in bai dace ba za mu faɗa cewa wajen da ba gaskiya ga yadda yake, in za a koma gidan jiya a koma, in an yarda kuma an sassauta wa jama'a. Mu dama aikin mu noma ne da kiwo.
Su ma wasu manoma a ƙauyen Kurjale da wannan abu ya shafa kai tsaye kira suka karamar hukumar Temple da cewa ta bar su ci gaba da noma gonakan da suka ce sun tadda iyaye da kakanni suna nomawa.
To akalla ni kaina dai da fara noma wannan wuri ina ga akalla zai iya kaiwa shekara 25 da fara noma wannan wuri ina neman abinci, don tun ban yi aure ba na fara nema. Dalilin samun wannan wuri ne ma na yi noman har na samu na yi aure a ta dalilin wannan noma da nake.
Dama akwai inda ba dukkan wurin gaba ɗaya aka ebe ba. An akwai wani da aka rage inda suke sauke shanunsu in za su yi ɗan abubuwan su sukan yi. Ba ko ina ne ake noman ba, akwai wurin da aka keɓe ake noman dama.
Kafin wani mutumin gari ya je ya noma, su Fulanin da kansu su suke fara noma wurin. Sannan in suka noma wurin kiwon, in suka noma, misali idan ba Fulatani ya je ya kai ya yi gida 'yan ɗakunan shi, ya shekara kamar 10 ya haifa ya haihu, sai ya tashi ya bar wannan wurin, ya mallake shi ya zama gona.
Manoman har ga Allah su ne makiyayan wuraren nan. Yawwa, saboda haka duka abin da ya kamata mai girma gwamna ya duba daga ciki da mu manoman da Fulani da makiyayan nan, to duk abin da ya cancanta shine za a yi mana.
Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
To masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan yammaci. A madadin sashen gudanarwa na Kaftan TV Hausa, a madadin kuma Abubakar Ibrahim wanda ya tattara mana labaran, da sauran ma'aikatanmu daban-daban da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na karanto labaran nake ban kwana da ku, mu kwana lafiya.